Ramadan Booth ya buƙaci 'yan Kano su yi amfani da shahararsu wajen amfanar da al'umma. Tinubu yana ƙaunar Arewa, cewar Fati Muhammad. Fitaccen jarumin Kano Ramadan Booth ya yi kira ga 'yan Kano da duk masu amfani da kafafen sada zumunta da su daina amfani da shahararsu wajen yaɗa ƙiyayya, hassada, gulma da rarrabuwar kai, tare da mayar da hankali kan abubuwan da za su amfani al'umma. A cikin wani saƙo da ya wallafa, Ramadan Booth ya bayyana cewa idan zuciyar mutum ta kasance mai kyau, ko da ana yi masa ƙarya ko ƙage, gaskiya za ta bayyana. Sai dai ya ce idan zuciya ta lalace, mutum kan yarda da duk wata magana mara tushe ba tare da bincike ba. Ya kuma ƙara da cewa abin da ya fi tayar da hankali ba jita-jita ko zargi ba ne, illa muguwar zuciya da mummunan niyya. Don haka ya buƙaci mutane su daina yaɗa ƙarya, cin mutunci da ɓata sunan jama'a, su mayar da hankali wajen yaɗa gaskiya, ilimi da kyakkyawan ɗabi'u. Ramadan Booth ya kuma jaddada cewa tarihi yana tuna mutanen da suka yi wa al'umma hidima da nagarta, ba wanda suka shahara wajen haddasa rikici ko ɓata sunan mutane ba. Ya yi kira ga kowa da ya kasance mai neman ilimi, gaskiya da zaman lafiya. Yana mai addu'ar Allah ya ba al'ummar basirar gane gaskiya tare da tsarkake zukata daga hassada da muguwar niyya. A nan kuma jarumin masana'antar shirya fina-finai Hausa da Kano Fati Muhammad ta bayyana cewa wasu daga cikin 'yan Arewa ba su fahimci manufofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Ta ce Tinubu yana ƙaunar Arewa, sannan ta ƙara da cewa akwai wasu majiyoyi da ke cewa asalin sama daga Arewa yake. Fati Muhammad ta kuma bayyana fatan cewa idan Tinubu ya sake samun nasara a zaɓen 2027, Arewa za ta sami ingantaccen tsaro da izinin Allah. Ta bayyana hakan ne a matsayin ra'ayinta kan mulkin shugaban ƙasa da kuma makomar yankin Arewa.